Gwamman mutane ne suka mutu a wannan gidan casin dare da ke Jamhuriyar Dominican a yau Talata 8 ga watan Afrilun 2025. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto, mutum 150 ne suka jikkata, yayin da mutum 27 suka mutu. Wata tawagar masu ceto na ci gaba da bincike cike da fatan samun masu sauran numfashi, kamar yadda daraktan hukumar bada agajin gaggawa John Manuel Mendez ya bayyana. Shugaban ƙasar Luis Abinader ya isa wurin da ibtila'in ya afku, yayin da dandazon jama'a da ke neman abokanansu da 'yan uwansu da iyalansu ke cikin ɗimuwa. Hukumomi sun ce daga cikin waɗanda ginin ya rufta musu har da mawaƙi Rubby Pérez, wanda rufin ya rufta a lokacin da yake tsaka da jagorantar casu. Manajan mawaƙin Eric Paulino ya ce rufin gidan casun daren ya rufta awa guda da fara raƙashewa, abinda ya hallaka mutane da dama.